Najif kashi na huɗu, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Lokaci ɗaya Ibtisam ta ɗauki ruwan ta fita, Girani na tsakar gida ita da Ummi, sai murmushi Girani take kamar an ce an bata kyautar kujerar Makka. Ko da Ibtisam ta ƙarasa falon da sallama ta shiga, Kabir ya amsa ajiyar ruwan ta da drinks ba tare da faɗin Bismillah. Murmushi ya ce, "Na gode, Ibti." Kanta na ƙas tana wasa da yatsun hannunta tana tunani, mai yasa nake jin nauyin shi? Kai gaskiya da sake, ko da yake in na tafi makaranta ai shi kenan ko. Katse mata tunani da faɗin, "Ibti, na zo ne mi magana ta fahimta kamar yadda na fara faɗa miki jiya akan ni aurenki zan yi da gaske, ba da wasa na zo ba, sai dai baki ce komai ba. Ina fatan yanzu zan samu amsa daga gare ki." Dan murmushi ta tare da cewa, "Na ji abin da ka ce, sai dai." Shiru ta ta kasa faɗa abin da take son cewa. Ganin haka ya sa Kabir ya ce, "Ina sauraron ki, Ibti." Kanta na ƙasa ta ce, "Ban yi maganan ka ba, amma sai dai ni yanzu karatu ne a gabana, shi nake burin yi." Kabir ya yi murmushi tare da faɗin, "Ibti, karatu ai baya hana aure, sannan ni ma namiji ne mai burin a ce iyali na ta yi karatu, so ina ga wannan ba matsala ba ce, kawai yardanki nake nema." Shiru tai tana nazari, to in ta amince mai cewa zai yi mai cewa, wato in ta amince zai iya cewa zai iya turowa koya. Ita dai gaskiya bata shirya aure ba don ba ta son abin da zai kawo mata tsaiko cikin karatunta. Yanzu idan ta yi aure tana karatu, lokaci kaɗan a ce ta samu ciki, ga karatu ga ciki, haka in ta haihu ga raino ga ciki. Gaskiya a'a, ba zan yarda ba. Ko kuma wasu mazan in ba a yi sa'a ba su ce su ba sa son karatun bayan da farko sun ce sun amince mace ta yi karatu. Ga katse mata tunani yayi da faɗin, "Ibti, please say something." Murmushi ta yi wanda bata san ta yi ba, ta ce, "Kana nufin zaka jira ni har shekara 4?" Kabir ya ce, "Ibti, shekara 4 ya yi yawa, ki kalle ni ki gani, ya kamata a ce na ajiye iyali, mutum kamar ni bai kamata a ce ban da iyali ba, duk da aure lokaci ne, amma Ibti, idan kika amince na turo manya, ni a Abuja nake aiki, sai weekend nake samun hutu, shi ma ba koyaushe ba, gobe zan koma Abuja da safe, a ina kike son zuwa karatun?" A hankali ta ce, "ABU Zaria." Ya ce, "To kin gani za ki samu lokacin karatu tunda ba gari ɗaya muke ba, kina Kaduna ina Abuja, sai in na samu time in zo, ko in kun yi hutu ki dawo inda nake." Ibtisam shiru ta yi tana nazari, lallai maganan Kabir gaskiya ne, to amma abin dubawa da tsoro shine in ta samu ciki fa, anya wannan auren zai yiwu kuwa? Ko da yake ai na san ba lallai wani abu ya shiga tsakaninmu ba. Kai eni. Kabir ya ce, "Ibti, ki yi tunani a kai ki gani." Ai babu wani tunani da za ta yi. "Kabiru, ka turo iyayenka kaji." Girani ce mai wannan magana wanda tun ɗazu take laɓe take jin su. Gada Girani yayi cikin girmamawa, amsawa ta yi cikin fara'a tare da faɗin, "Kar ka damu, ka turo iyayenka a tsaye da magana, kaga a hankali kwa fahimci juna." Ibtisam ji ta kamar ta saki ihu saboda takaici. Kabir ya ce, "Girani, zan turo su, amma na fi son mu fara fahimtar juna kafin manya su shiga cikin batun." Ta ce, "A'a Kabiru, ka turo kawai." Ya ce, "To Girani, insha Allah zan turo." Ya ce, "Allah ya albarka." Tare da kallon Ibtisam ta kalla mata harara sannan ta fita. Kabir murmushe tare da faɗin, "Girani akwai ban dariya." Kallon Ibtisam ta yi wacce ya ga ta haɗe rai alamar ranta ya ɓaci. Murmushe tare da faɗin, "Ibti, ki yi haƙuri, na fahimce ki, ko baki yi min bayani ba na gane abin da kike nufi. Kina da burin ki aure bayan kin kammala karatu, babu damuwa zan iya jiran ki, amma ki bani dama manya su shiga cikin lamarin a san da maganan." Ibtisam jin haka yasa ta ji daɗi sosai, ta kuma yarda Kabir yana son ta tun da har zai iya jira ta kammala karatu. A hankali ta ce, "Babu damuwa, na ma ni babban buri na in kammala karatu sai in yi aure ta yadda hankali na zai nutsu waje ɗaya." Kabir ya yi murmushi tare da faɗa, "Ki ce dai ta yanda zaki kula da ni." Hannunta ta sa ta rufe fuska tana murmushi alaman ta ji kunyan maganan da ya yi. Ya ce, "Yanzu dai kin amince in turo ko?" Kai ta ɗaga mishi alaman eh. Wani irin ajiyar zuciya ya sauke wanda har tana jiyowa ta da furta kalma, "Alhamdulillah, gaskiya ina cikin farin ciki. Ibti, na tabbata idan manya suka shiga cikin maganan koda kin je karatu babu mai ƙwace min ke." Murmushi ta yi ba tare da ta ce komai ba, mamaki take yanda har ta amince akan ya turo magabatan shi. Tunda take bata taba ji wani abu akan namiji ba sai yau. Ko dan Kabir shine namiji na farko da ta taba doguwar fira da shi haka? Eh, tabbas haka ne, saboda bana magana da maza irin haka. To mai yasa nake jin nauyin shi? Kai.
Mai yasa yake damuna ne haka? Daga haɗuwa da mutum jiya jiya yana son saka min tunani. Lokaci ɗaya ta cire tunanin tare da ƙago murmushi ta ce, "Baka sha ruwa ba?" Ya ce, "Alhamdulillah Ibti, na gode, I am okay." Tashi yayi tare da faɗin, "Zan tafi, sai za dai mu yi waya kwas gobe zan koma ofis." Ta ce, "Allah ya taimaka ya ba da sa'a." Kabir ya ji daɗin addu'anta sosai ya amsa da "Amin Ibti, mu je in baki sako." Bin shi ta yi har waje inda ya buɗe motar shi ya ɗauko leda guda ɗaya babba ya ce, "Gashi." Ya amsa ta yi tare da faɗin, "Wannan fa?" Ya ce, "Ki fara amsa first." Miƙa hannu ta yi ta amsa tana kallon shi ta gefen ido. Gaskiya Kabir ya haɗu, ta furta cikin ranta. Ya ce, "Na tafi, sai mun yi waya." Ta ce, "Na gode," tare da shiga gida. To idan muka sake komawa birnin London, Najib ne ya fito daga toilet, wato tawul ya sa ya ɗaura a daidai kugun shi, sannan wani tawul ɗin riƙe da hannun shi yana goge ruwan da ke kan shi. Yana abin ne cikin sauri, daga gani zai fita ne yanda yake sauri. Janet da ke kwance tana kallon shi lokaci ɗaya ta taso babu komai a cikinta ta rungume shi ta baya tare da faɗin, "Najib, na ga kana sauri kamar zaka fita, ina zaka?" Bai ko kalle ta ba balle ya bata amsa. Ganin haka yasa ta sake shi tare da ɗaukan kayanta ta fara sawa. Bayan ta gama ta koma kan gadon ɗakin ta zauna tana kallon shi tana murmushi. Komai na Najib yana burge ta, ya iya love da sarrafa mace, gashi ya haɗu, ga kyau ga kuɗi, sai dai ta kasa gane halin shi. Yanzu ya sake maka, an jima ya ɗaure maka, sai ya yi abu kaga kaman ba shi ba. Najib ya shirya cikin uniform wanda yake ƙara mishi kyau da kwarjini. Ɗaukan wata jaka yi lokaci ɗaya ya buɗe ya cire kuɗi ya watsa ma Janet tare da faɗin, "Za ki iya tafiya." Yana faɗin haka ya yi gaba abinsa. Janet kam da ido ta bi shi tana mamakin wannan wani irin mutum ne haka. Ta ga sun yi sex ta ji daɗi, shi ma ya ji daɗi. Ko dan wannan ai ya mutunta ta. Dan shiru ta yi tana nazari tare da tambayan kanta me yasa tun ranar da ta haɗu da shi baya komai da ita sai ya sha alcohol. Ko da wasa ya fara mata zai barta sai ya sha alcohol yake sex, ko dai saboda alcohol din ne da yake sha baya cikin hayyacin shi yake sex da ita, shi yasa baya ganin darajar ta. Kai ta girgiza tare da faɗin, "Next time zan yi ƙoƙari in tabbatar bai sha ba mu yi sex haka in ga me matsalan." Ɗaukan kuɗin da ya watsa mata ta yi masu uban yawa ta ce, "Najib has a lot of money, I love you Najib." Tana maganan tana murmushi. Najib direct airport aka kai shi kai tsaye, ciki ya shiga inda ya amsa wasu takardu ya cika, sannan ya nufi cikin jirgi inda mutane suka fara shiga. Najib shi ma shi da wani bature ne a wajen tukin jirgin. Kamar dai kowane jirgi matuƙa biyu, lokaci ɗaya jirgi ya ɗaga zuwa America. America. Ko da jirgi ya sauka mutane suka fara fita. Najib kam wayar shi ya kunna sannan ya tashi ya fita daga cikin jirgin, shi ma wasu takardu ya cika sannan ya fita daga airport din inda ya tsaya da taxi ya shiga tare da faɗa ma mai taxi din inda zai kai shi. Kofar wani gida aka kai shi wanda ya fito ya ba ma mai taxi din kuɗi sannan ya yi knocking. Wata baturiya cikin uniform wanda zai tabbatar maka cewa mai aiki ce ta buɗe mishi ƙofar tare da gaida shi cikin girmamawa, wanda wannan ne yasa na gane gidan Najib din ne. Shiga yayi tare da rufa bedroom din shi wanda yake a gyare, kamshi na tashi ta ko ina. Cire uniform din jikin shi yayi ta ya rage daga shi sai boxer. Kwanciya yayi akan gadon ɗakin sai juyi yake yi. Lokaci ɗaya yayi tsaki tare da ɗaukan wayar shi yayi rubutu alamar message ya tura. Bayan ya gama ya ajiye wayar. Bai yi ko 30 minutes ba sai ga wata kyakkyawar yarinya, baturiya ce amma tana da kyau sosai, ta sa dogon wando tare da wata top mara hannu, gashin kanta brown. Ganin Najib a kwance yasa ta yi murmushi tare da faɗin "Sannu da hutawa" cikin harshen Turanci. Kayan jikinta ta fara tubewa sai da ta cire komai da ke cikinta sannan ta hau gadon domin yana buƙatar a mishi massage. Ya hannu ta sa a bayan shi ta fara mishi tausa tun daga kan wuyan shi har ƙasan ƙugun shi. Najib har ido yake lumshewa alama yana jin daɗin tausan da take mishi. Lokaci kaɗan bacci ya ɗauke shi. Ganin haka ita ma yasa ta manne shi a jikinta tare da kwanciya tana kallon shi. Najib yana da kyau, duk wasu abubuwa da ake buƙata a same su a wajen namiji Najib yana da su, sai dai abu ɗaya, yana da wulakanci sosai. Mai ma'amala da shi sai ya yi haƙuri, in ma mutum bai da haƙuri to ba zai iya hulɗa da Najib ba. Ko da Najib ya farka bai ga Angelina ba, toilet ya faɗa yi wanka domin yana jin jikin shi wani iri. Bayan ya fito ya sa singlet da boxer ya yi falo inda ya ga Angelina tana zaune tana kallo. Ganin Najib ya sa ta tashi da sauri ta yi hugging ɗin shi tare da faɗin, "Zo mu ci abinci, na sa an yi maka abinci."
Bai ce komai ba sai dining da ya nufa ya fara cin abinci tare da alcohol ɗin shi, sai dai ba da yawa ya sha ba, don haka bai bugar da shi ba. Bayan ya kammala ya dawo kujeran falon ya zauna. Ita ma Angelina bayan ta gama tashi ta yi ta nufi shi tare da zama akan cinyar shi, tana ta sa hannunta ta rungume shi ta ce, "Yau za mu club?" Murmushi tare da faɗin, "Maybe." Ta ce, "Please mu je mana, ka san a club muka fara haɗuwa, tun daga lokacin ka hana ni zuwa, ka ce sai dai mu je tare. Please mu je yau, na yi missing abubuwa." Ture ta yi daga jikin shi tare da faɗin, "Tashi ki tafi, kar ki ƙara nuna min face ɗinki." Cikin tashin hankali ta ce, "Najib, mai ya faru?" Ya ce, "How dare you to say that in front of me? You are a cheater. Only God know what you are doing when I'm not around. You even have the courage to say you miss something. Kina faɗin kin yi missing abubuwa, me abubuwa, me abubuwa a nan? Alcohol, food ko me? Kawai ki ce kina son zuwa ki ga wani." Yana faɗin haka ya yi ɗakin shi. Jim kaɗan sai gashi da kuɗi ya kamo hannunta ya bata tare da faɗin, "Fita tun kafin in fitar da ke, bana hulɗa da mace da take hulɗa da wasu mazan." Jiki a sanye ta fara faɗin, "Najib, please listen to me." Daka mata tsawa ya tare da faɗin, "I said leave from here." Tsugunnawa ta yi ƙasa tana roƙon shi akan yayi haƙuri, ba haka take nufi ba, amma Najib ya ƙi sauraron ta. Daga ƙarshe ma falon ya bar mata. Ganin haka yasa ta tashi ta fita cikin takaici, ta tabbata ya bar ta kenan har abada. Dama ya gaya mata tun farkon haɗuwansu ta guji abin da zai sa yi zarginta. Daga ranar da ya fara zarginta ya bar ta kenan, ya kuma ja mata warning akan kar ya ganta da wani namiji, kuma tun daga lokacin ta kiyaye, amma gashi bata tsira ba. Najib kam ran shi ya ɓaci sosai tare da takaici, kenan yanzu bayan yayi sex da ita ta kuma ba mu wani shi ma yayi. Tsaki ya ja tare da tashi ya ɗauko kwalban alcohol ya buɗe tare da sa baki ya fara kwankwada, dan ya san shi ne kawai zai sa ya manta komai in ya sha. Allah ya kyauta. To idan muka sake dawowa gida Najeriya kuwa, ko da Ibtisam ta shiga gida ta tarar da Ummi a falo tana shirin fita. Ta ce, "Ummi, ina zaki?" Ta ce, "Zan shiga gidan Hajiya Fati ne, ɗanta ya ƙone ban shiga ba." Hajiya Fati makwabciyarsu ce. Ibtisam ta ce, "Allah sarki, wanne a ciki? Kai kuna akwai azaba wallahi." Ummi ta ce, "Sosai, dan ƙaramin yaronta Jamil." Ibtisam ta ce, "Kai, Allah sarki, Allah ya sauwaƙe." Ummi ta ce, "Bari in dawo, ina son maganinki." Ibtisam ta ce, "To." Fita Ummi ta yi. Ibtisam ta yi ɗaki tare da ledan hannunta. Kwada ta shiga ta je kamshin sabulun, alaman Girani tana toilet tana wanka. Ajiye ledan ta yi akan gadon ɗakin, cire hijab ɗin jikinta ta yi tare da buɗe ledan. Su chocolate ne kala-kala da su biskit masu tsada, duk kuma na waje. Girani ce ta fito daga wanka ɗaure da tawul. Ha ha ha, ganin kayan ciye-ciye yasa ta ce, "A'a, kin ga ɗan arziki." Ibtisam tashi ta yi ta ce, "Girani, wallahi abin da kike min ya ishe ni. Me haka? Sai ka ce an gaji da ni? Baki san kina zubar min da kima ba ne?" Tsaki Girani ta yi tare da faɗin, "Kimar banza da ta hofi, ai babban kima shine ki aure, kuma wallahi bari ki ga Kabiru ya turo zaki sha mamaki. Gwara tun yanzu ki fara kallon kanki a matsayin amarya. Maganan karatu kuma sai ki daina ja'ira. Wannan rashin kunyar da fitsarar da kike duk saboda kin ga kin riƙa ne a gabanmu. Inda an yi miki aure tuntuni da yaushe yarinya kamar mai iska kin dage ke boko. Mu da ba mu yi bokon ba mun fasa rayuwa ne. Wannan yaran dai na masu jajayen fata muna ci kaɗan kaɗan, to me za a nuna mana?" Tsaki ta saki tare da faɗin, "Wannan kayan Kabirin ne ya baki?" Ibtisam ta ce, "Ban sani ba, sai ki kira shi ki tambaya." Gran ta ce, "Uwarki Aisha kike faɗa ma haka, ba ni ba. Aure ne dai sai kin yi ko zaki mutu, mutuniyar banza." Ibtisam ta ce, "Kamar yadda zaki mutu kowa ya huta ba." Gran ta ce, "Oho dai, ko yanzu na mutu na taɓa aure, kefa ai gwara ni, amma ke babu aure." Ibtisam ta ce, "Ni wallahi Girani, ki koma Abuja da zama, ki bar ni in huta." Girani ta ce, "Gidan ɗana nake, don haka ke zan ce ma ki tafi gidan miji kowa ya huta. Ke in kika kalli madubi ba ki ganin tsufanki a ce har yanzu kina gida?" Ibtisam ta ce, "Ke dai kika sani, aure ne dai ban yi sai lokaci yayi." Gran ta ce, "Zan ga ƙarshen kafiya, na ga da gaske kike, sai na gama da ke zan koma kan Miskili, shi ma na ga abin naku iskanci ne, musamman ma Miskili da in ana magana ya dinga wani kallon mutane wai shi bature baya jin Hausa. Wannan karan ashar zan dura ma dan banza, na san zai gane."
Ta ƙarasa maganan tare da tsuke baki alaman ba da wasa za ta yi mishi ba. Ibtisam kan babu abin take sai dariya tare da faɗin, tunda mutum baya jin turanci ba sai ka yi haƙuri ba, ko dole sai kin yi magana da shi? Rayan ta ce, ai zan yi maganin ɗan banza wallahi, ƙauye za ni in samo mishi mata in sa a ɗaura mai, zan ga ƙarshen miskilanci da rashin jin Hausa. Ta ƙarasa magana cikin jin haushin jikanta, baya jin Fulatanci, baya jin Hausa. To fa su girani manya masu sauraron mu, anan zamu dakata, sai mu ce mu je zuwa mu je yadda za ta kaya. Ga dai girani nan ta ce za ta je ƙauye ta samo ma Najib matar aure, shin koya za ta kaya? Duk ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Mun gode.